إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, domin sallar Maghrib da ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Yau Lahadi muna karatun littafin Kitabut Tauhid, wallafan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Yau muna 9 ga watan 5, watan Jumada Ula, shekara 1441 hijiriya na manzala sallama, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 shekara 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen babin da muka yi karatu a cikin shi. Abin da ya rage muna a cikin babin shine al-masail, fihi masail da muke karantawa na babin. Babin da muka karanta shine wanda ya kulla babi akan wasu ayoyi guda biyu: ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun. So mun karanta babin gaba ɗayan shi, za mu tashi insha Allah ta'ala masail da ke cikin babin, shafi na 152. Ya ce fihi masail. Al'ula, abu na farko da muka karanta a wancan babin da ya gabata, tafsirul ayataini. Ya ce mun karanta fassaran wayannan ayoyin guda biyu. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an. Allah yana tambaya tambayan zargi akan cewa yanzu bayi suna ma Allah tarayya da abinda baya halittan komai, wa hum yukhlaquna, su ma abinda kama Allah tarayya din da shi su ma halittan su aka yi. Kenan kamar Ubangiji yana nuna bashi da wani tsara da za a yi mishi tarayya da shi. Inda a ce akwai wani da yake da waɗansu halittu shi ma ya yi halitta, to shine sai watakila ka ce za ka yi wa Allah tarayya da shi. So amma ta ya za ka mishi tarayya da gajiyayye wanda shi ma halittan shi aka yi ba zai iya halittan komai ba? Wala yastati'una lahum nasran, kuma ba za su iya taimakon masu yi musu tarayyan ba. Wala anfusahum yansurun, Allah ya ce haka kuma kawunansu su karan kansu ba su iya taimakon kansu, sai Allah Maɗaukakin sarki ne yake juya al'amuransu. So mun karanta tafsirin wayannan ayoyin. Athaniyatu, abu na biyu, qissatu Uhudin. Yace mun karanta kissa abin da ya faru a yaƙin Uhud, abin da ya faru A yaƙin Uhud, a babin bayan mun karanta. Athalithatu, abu na uku, kunutu sayyidil mursalina wa khalfahu sadatul awliya'i yu'minuna fi salati. Yace mun karanta yadda shugaban manzanni yake yin alqanut, sannan kuma a bayan shi akwai shugaban waliyan Allah, su ne sahabban manzon Allah, su kuma suna cewa amin. Shugaban halittu yana addu'an, shugaban waliyai suna cewa amin. Kenan yana nuna maka girman yadda addu'an ta cancanta a karɓe ta, saboda waliyi in yayi addu'a ana karɓa. Ba addu'a ba ma, akwai wanda manzo Allah ya ce in yayi rantsuwa ma kawai Allah ba zai kunyatar da shi ba. Law aqsama ala Allah la abarra. Da zai ce wallahi abu kaza zai faru, to sai Ubangiji ya farar da abun don kar ya ji kunya. So ballantana shugaban manzanni tare da shugaban waliyai din. So mun karanta yadda suka yi alkanut, amma sai dai kuma sai Allah ya ce laisa laka min al'amri shay, sai ba a karɓi wannan addu'a din ba, saboda nuna maka girman kudura ta Allah Maɗaukakin sarki shi kuma. Sannan kuma nuna maka cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya so abu, to hata fiyayyen halitta manzon Allah in aka ce masa laisa laka min al'amri shay, to ba a maganan wani shi kuma kenan. Arrabi'atu, abu na huɗu da muka karanta, annal mad'uwa alaihim kuffarun. Yace gashi duk da wa'yanda ake musu alqanut din, wanda ake addu'a a kansu din, ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne aka yi wa addu'a. So amma kuma duk da haka Allah madaukakin sarki ya ce a'a, kada a la'ance su, al'amarin ba a hannun wani yake ba, rahama ko azaba tana wurin Allah madaukakin sarki. Alkhamisa, abu na biyar, annahum fa'alu ashiya'a ma fa'alaha ghalibul kuffari minha. Yace sannan kuma in ka lura su wayannan wayanda ake ma alqanut din sun yi wani aika aikan da mafi yawan kafirai ma ba su yi ba. Me wannan aika aikan? Yace shajjuhum nabiyahum, sun fasa goshin manzo Allah sallama, wa hirsuhum ala qatlihi, sun yi yunkurin kashe manzo Allah sallama. Sannan wa minha, daga cikin aika aikan su, at-tamthilu bil qatla, ya ce sun yi gunduwa gunduwa da gawan Hamza baffan manzo Allah sallama, bayan sun kashe shi kuma suka yayyanka shi guntu guntu, shine at-tamthil. Ma'a annahum banu ammihim, ya ce kuma duk da akwai dangantaka, ƴaƴan baffan shi ne. Yace in ka dubi duk da wayannan ayyuka da suka yi, amma kuma an zo ana kiran sunayensu ana ce Allah ya la'ance su, Allah ya ce a'a, in ya so zai musu rahama, in ya so zai musu azaba. Kenan wannan yake nuna ka nisanci la'antar musulmi, wanda ba musulmi ba ma Allah ya ce a'a, ballantana kuma wanda yake musulmi ne, kada ka ce Allah ya la'ance shi ko kuma wata kalma makamancin haka ta nisantar da shi daga rahamar Allah. Asadisa, abu na shida, anzalallahu alaihi fi dhalika laysa laka min al'amri shay'un. Yace mun karanci akan wannan abin ne da manzo Allah ya zo yana kiran sunayensu, sai Allah ya ce laysa laka min al'amri shay'un, al'amari na rahama baya hannunka. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce ko ya karɓi tubansu ko ya musu azaba, abin sani su dai sun yi zalunci. Asabi'atu, abu na bakwai da muka karanta, qauluhu, faɗin sa, aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum, faɗin Allah da ya ce ko ya yafe musu ko ya karɓa tubansu. Fataba alaihim fa amanu, ya ce kuma sai Allah ya karɓi tubansu, duk sai suka yi imani. Su uku wanda Annabi sallallahu alaihi ya kira sunansu, dukkan su ba wanda bai musulunta ba, kuma dukkan su sun zama cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu. So don haka wannan yana nuna rahamar Allah ga bayin shi. Hatta shi wanda ya kashe Hamzan shi ma ya dawo ya musulunta. Har manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mutane biyu wanda Allah zai musu dariya ranar tashi alkiyama shine wanda ya kashe wani kuma sai suka haɗu da wanda ya kashe a aljanna. Shi kai ka kashe shi, kai ka zo aljanna, kai da kai kisan, kuma shi ma da ya zo gashi sai kuka haɗu aljanna, sai ce Ubangiji ya musu dariya. Su kenan wanda ya kashe Hamza ya zo ya musulunta, kuma za su je su haɗu da Hamza a gidan aljanna. Athaminatu, abu na takwas, alqunutu fi nawazil. Yace mun karanci ashe ana yin alqunut idan wata musiba ta faru, wata bala'i ta sauka, za a iya yin alqunut. Sai dai a cikin alqunut din ba za a kama sunan kowa ba, Ko da a ce akwai wani wanda ba musulmi ba da yake fitinar musulmai, yake cutar da su, yake to bai halatta a kama sunan shi a cikin alkunutu ko wata siffa wacce take siffa ce khasiyya tashi da an kira an san shi ne, a ce Allah ya la'ance shi da waɗansu nau'uka na azaba a kira a kan shi ba, baya halatta wannan. Sai dai kawai ana iya yin cikin alkunutu a ce ya Allah, waɗanda suke azabtar da musulmai, Allah Ubangiji ka ɗauki fansa a kansu, kai musu kaza da sauransu. So a cikinsu wanda ba za su shiryu ba, Ubangiji shi ya fi sanin su, sai ya saukar da wannan addu'a ɗin da aka yi a kansu. Sannan kuma a cikin addu'o'i na nawazil na fitina, malamai suka ce banda fitinar da take jarabawa ce daga wurin Allah, kamar annoba, wani rashin lafiya da ya samu mutane, sai a ce za alqanut, sai dai ya zamanto wani ne ko kuma wasu wanda ba musulmai ba suke fitinan mutane ko wasu azzalumai suka addabi jama'a, so wannan za a iya yin alqanut ba tare da ambaton sunayensu ba. Attasi'a, abu na tara da muka karanta, tasmiyatul mad'uwi alaihim fi salati bi asma'ihim wa asma'i abaihim, shine kiran wa'anda ake ma addu'a din da sunayensu da sunayen babanensu. Kenan hakan bai shari'a bai yadda da shi ba, kamar yadda aka kira Safwan bin Umayya, Suhail bin Amri da Harith bin Hisham, aka kira sunayensu kuma Allah ya ce a ya dawo ya musuluntar da su, suka musulunta. Al'ashiratu, abu na 10, la'anul mu'ayyani fil qunuti. Yace mun kuma fahimci hukuncin la'anul mu'ayyan, shine ka ayyana mutum, wane Allah ya la'ance ka, wane Allah ya tsine ma. Yace mun san hukuncin wannan, yanzu ba za ka ayyana ba. So kenan daga nan za ka gane kuskuren a ce mahaifi har ya yi barazanar la'antar ɗanshi, ko mahaifiya ta yi barazanar la'antar 'ya'yanta, wannan shari'a bai yarda da shi ba, ko kuma ɗan uwa da ɗan uwan shi, wannan shari'a bai yarda da shi ba. Idan har wanda ba musulmi ba shari'a ya hana a ce Allah ya tsine mishi, saboda ba a san me hukuncin Allah a kansa ba. Shi musulmi kullum abin da shari'a ke koyar da shi shine nema wa mutane rahama, fatan gafara akan mutane. Duk yadda mutum yake cikin bata, duk yadda yake kaiwa ga kangarewa, ana fatan shirya gare shi. Mun karanta hadithin mutanen Ta'ifa lokacin da Annabi sallama ya tafi wurin su, abin da suka yi mishi. Amma lokacin da mala'ikan duwatsu ya zo akan Allah ya aiko shi, manzo Allah ya faɗi me yake so ko a kisfe garin da su, Annabi sallama ya ce yana son a samu a cikin tsatson su zuri'arsu wanda za su dinga cewa la ilaha illallah. So don haka wannan shine aƙida ta musulunci, kullum ka zamanto kana ma kowa fatan alkhairi. Ba a la'anul mu'ayyan, la'anta ta mu'ayyan ba a yin ta. Shi yasa ma daga cikin malamai suka halattar da amsa sallama ko yin sallama ga wanda ba musulmi ba. Suka ce saboda ita sallama addu'a ce ta alkhairi, so ita kuma addu'a ta alkhairi ya halatta kai wa kowa ita. Faɗin ka cewa assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Menene mafi girman amincin Allah? Shine al-islam, ni'matul islam. Sai halatta wanda ba musulmi ba ka roƙa mishi musulunci. Ya halatta bashi da lafiya ka ce Allah ya bashi lafiya. Ya halatta wata fitina ta zo ka ce Allah ya kare shi daga wannan fitina din. Dukkan waɗansu alkhairat ya halatta ka yi zuwa gare shi. Don haka sai suka ce ashe za a iya amsa musu sallama. Suka ce a'a, amsawa za a iya yi, amma fara yi musu sallama ba za a iya fara yi musu sallama ba, saboda waɗansu hadithai guda biyu na manzo Allah sallama da Annabi sallama ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam, kar ka fara yi wa yahudu da nasara sallama. Ya ce in ka gamu da su akan hanya ka matse su zuwa mafi kuncin hanya. Al-Maghamisi da ya sharhan wannan hadithin yake cewa kowane magana ta manzo Allah sallama ana duba dalilin yinta da lokacin da aka yi ta kamin ka yi hukunci a kai, saboda kada ka zo ka jingina wani hukunci ga maganar manzo Allah wanda ba shi yake nufi ba. Yake cewa lokacin da Annabi sallama ya wannan hadithi, An dawo Madina sabo-sabo. Yahudawa suna kaskantar da musulmai. Suna ganin akwai kaskanci akan musulmi saboda mesa sun gudo daga garinsu, yan gudun hijira ne. Sun dawo garin Madina baki ne. So sai suna ganin su kaman kaskantattu. So shi yasa sai Annabi sallama ya hana su su karɓi wannan kaskanci din. Sai ce to in kun gamu da su kar ku fara yi musu sallama. Kar ku ba su hanya in suna zuwa, ku matse saboda su san cewa akwai sauran izza a tattare da ku, ba wai kuna jin kaskanci ba ne. Yace shine kawai makasudi. Lokacin da kuma wannan illar ta gushe, to kuma hukuncin zai tashi daga wannan. Sai ya ce don haka wancan hadisin ba zai zamanto a dalili akan cewa ba za ka yi ma wanda ba musulmi sallama ba. Sannan sai hadithin Aisha, shi ma suna kafa dalili da shi, wanda manzala sallama yake cewa idan suka yi muku sallama ku ce wa alaikum, wa alaikum. So shi ma ya ce ka duba kalmar da waɗanda suka yi manzo Allah sallama din, abin da suka ce da shi, suka ce assamu, assamu alaik. Sai manzo Allah don ya ji kamar suna cewa assalamu alaik. Assamu shine mutuwa, suna cewa mutuwa ya tabbata a kanka maimakon assalamu alaikum. Manzo Allah sallama sai ya ce wa alaikum. Abinda wa alaikum yake nufi shine daidai abin da ka faɗa kai ma a kanka, shine wa alaikum. A daidai lokacin Aisha da ta ji sun ce assalamu alaikum, sai ta kuma ta tashi ta ce la'antar Allah, tsinuwar Allah. Sai manzo Allah ya ce haba Aisha, ki sassauta. Sai ta ce manzo Allah, baka ji abin da suka faɗa ba ne? Manzo Allah ya ce na ji, ke ma biki ji abin da na gaya musu ba? Shine assalamu alaikum, daidai abin da kuka faɗa shine akan ku, bi ma'ana ba sai kin zurfafa ba, ba sai kin tsananta ba. So da haka sai ce wannan hadithai, wannan hadithi na ƙarshe, idan kana tuhumar kalmar da suke ma sallama da shi, watakila kana jin kamar suna lankwasa kalma, so dan sai ka amsa musu da cewa wa alaikum. Amma in ka tabbata kalma ce wacce take salima, amintacciyar kalma ya maka sallama da ita, assalamu alaikum, babu laifi ka ce wa alaikum assalam, wa alaikum assalam. Mafi girman assalam da kake roƙa masa shine musulunci, shine musulunci. So don haka wasu ma suka ga cewa mayar da sallama ga wanda ba musulmi ba ba ya halatta ba ne, wajibi ne. Saboda nassin aya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka muku sallama da wata gaisuwa, in an gaishe ku da wata gaisuwa ita ce sallama, sai ce to ku mayar da abin da ya fi wannan kyau ko kuma alal aƙalli daidai da abin da aka yi maka. Sai suka ce to kenan idan ya zo ya maka sallama kyakkyawa, to dole ka mayar mishi abin da ya fi nashi ko kuma daidai da nashi, ko da a ce kuwa shi ɗin ba musulmi ba. Suka ce wajibi ne mayar da sallama gare su. Wayanda aka yi hani a mayar musu so su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Allah ce in sun zo wajenka hayyauka, sai su gaishe da kai, kai manzon Allah, bima lam yuhayyika bihi Allah, da abin da ba shi Allah ya gaishe da kai da shi ba, ba gaisuwar da Allah ya baka ba ita suke yi maka ba. Maimakon assalamu sai suna cewa assalam, sai suna cewa assam. Wa yaquluna fi anfusihim, Allah ya ce har ma suna faɗa a cikin zuciyoyinsu, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Suka ce to me yasa Allah bai muna azaba da abin da muke faɗa ba? Gashi muna koyewa mu ce assamu, inda a ce da gaske shi annabi ne, ai da Allah ya saukar muna da azaba. So shi su ne wayannan ake mayar musu da cewa wa alaikum. To wannan yana daga cikin magabata da yawa wanda suka halatta mayar da sallama zuwa gare su wanda ba musulmai ba. Daga cikin su akwai Ibnu Abbas, sahabin manzo Allah sallama, dan baffan manzo Allah. Sannan akwai Abi Umama, shi ma haka. Daga cikin 'yan mashabar Shafi'iyya akwai ɓangaren da suka ce ya halatta ka yi musu sallama, ya halatta ka ya wajaba ka mayar musu da sallama, ya halatta kuma ka fara yi musu. Sannan akwai Ikrima, akwai kuma Ibrahimun Nakha'i, ɗaya cikin ɗaliban Abdullahi bin Abbas. So duk sun tafi akan in dai sun maka sallama mai kyau wajibi ne ka mayar musu. Idan suka maka sallama mara kyau ka ce wa alaikum, daidai da abin da suka roƙa maka su ma a kansu. Sannan kuma in ka ga dama ka yi musu farawa. So Allahu A'lam. Akwai wanda suka tafi su kuma akan hani, kamar yadda muka faɗa bisa ga wayancan hadisai da manzo Allah ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bil islam, sai suka ce tunda annabi ya ce kar a fara, to kada a fara yi musu. Alhadiyata ashara, abuna 11, qissatuhu sallallahu alaihi wa sallama lamma unzila alaihi wa anzir ashirataka al-aqrabin. Mun karanci labarin manzala sallama lokacin da aka saukar mishi da faɗin Allah wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka mafi kusanci. Mun karanta yadda manzala sallama yayi da su. Athaniyata ashara, abi na 12, jidduhu sallallahu alaihi wa sallama fi hadha al-amri bihaythu fa'ala ma nusiba bisababihi ila al-jununi wa kadhalika law yaf'aluhu muslimu al-an. Yace mun karanci irin jajircewa na manzo Allah sallama, yadda Annabi sallama ya tsayu akan kira zuwa ga wannan addini, har ma ya kai ga ana jingina mishi hauka. Yace haka nan kuma da wani zai jajirce yau a cikin musulmai ya yi tsaye akan zai kira zuwa ga wannan tafarki, dukkan wanda ya ga ya karkace zai mishi wa'azi, shi ma za a jingina mishi irin wannan abin. الثالثة عشر أبو نشاء قوله للأبعد والأقرب. Faɗin manzala sallama da ya gaya ma mutanen da suke nesa da shi, bi ma'ana wanda ba 'yan uwa ba, sannan ya gaya ma kuma 'yan uwansa. Me ya gaya musu? Ya ce la ughni anka min Allahi shay'a, ba zan iya wadatar da kai da komai wurin Allah ba in baka da tauhidi, babu addini a tattare da kai. Manzo Allah ya ce ba zan iya ma komai ba a wurin Allah. Hatta qala, ya ce har manzon Allah ya ce ya Fatima binta Muhammadin la ughni anki min Allah shay'a. Har manzon Allah ya kai ga kiran yarsa Fatima, yarsa yana gaya mata cewa ba zan iya miki komai ba a wurin Allah, bi ma'ana sai kin yi tsayuwa wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. Fa idza sarraha, ya ce idan ya bayyanar da haka, wa huwa sayyidul mursalina, alhali shine shugaban manzanni, bi annahu la yughni shay'an an sayyidati nisa'il alamina, yake cewa ba zai iya yin komai ba ga wacce take ita ce shugaban mata na duniya ga baki ɗaya ranar alkiyama. Yace wa amana al-insanu, kuma mutum ya yi imani ya tabbatar annahu la yaqulu illa al-haq, manzo Allah ba zai faɗi magana ba sai gaskiya. Yadda ya faɗa cewa ba zai ma Fatima komai ba a wurin Allah in ba ta bi Allah ba, ba zai iya ma baffansa Abbas komai ba a wurin Allah, ba zai iya ma gwaggonsa Safiya komai ba a wurin Allah in ba ta bi Allah ba. Ya ce kowa ya tabbatar manzo Allah gaskiya yake faɗa, to kenan ballanta na kai, dole sai ka bi Allah Maɗaukakin sarki kamin nan ka samu kuma ceton manzo Allah sallama. Yace thumma nazara fi ma waqa'a fi qulubi khawasin nas al-yawm. Yace idan ka duba abin da yake faruwa cikin zukatan waɗansu mutane a yau, tabayyana lahu tarku tauhidi wa ghurbatud din. Yace zai bayyana maka cewa mutane da yawa sun bar addini, sannan kuma zai bayyana maka cewa addini ya zama bakon abu a wajen mutane da yawa. Bi ma'ana in ka lura da wannan magana na manzo Allah sallama ga yarsa Fatima da baffansa Abbas da gwaggonsa Safiya, sannan kuma ka duba yadda wasu kuma ba manzon Allah ma suka kama ba, a'a wani suka riƙe suna neman shi zai ba su mafita, shi zai cece su. Wani ya sakankance da wannan, in dai ya tsantsanta soyayya ga wannan mutumin, ko da bai yi wani aiki na alkhairi bai na kawai ran tashi alkiyama mutumin shine gatan shi. So shine ce zai bayyana maka cewa ashe an bar tauhidi, addini kuma ya zama bakon abu. Me yasa ya ce addini ya zama bakon abu? Saboda kenan kaman baka da labarin ya manzon Allah yayi da makusantan shi, danginsa, me ya gaya musu? Ya gaya ma kowanne ɗaiɗai ku yake kiran sunansu lokacin da ya tara su, akan cewa ka tsamo kanka daga wuta, ka yi aikin da zai kuɓutar da kai daga wuta, amma ka sani ba zan iya maka komai ba dangane da Allah Maɗaukakin sarki in baka bi Allah ba. So wannan su ne abubuwan da muka karanta cikin babin da ya gabata. Babi na gaba da za mu tashi a kan shi ya ce babu qaulullahi ta'ala hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Yace wannan babi zai yi magana akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin suratu Saba'i, Aya na 23, Allah ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har zuwa lokacin da muka tafiyar, muka cire firgici a cikin zuciyoyinsu. Qalu madha qala rabbukum, sai suka ce wai mai Ubangiji ya ce? Qalu alhaq, sai su kuma suka ba su amsa suka ce ya faɗi gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah kuma shine maɗaukaki mai girma. Allah madaukakin sarki yana magana dangane da mala'ikunsa wayanda suke cikin sammai. Ya ce har lokacin da ya tafiyar da firgici daga zukatansu. So yaushe ne mala'ikun suka samu firgici? Me ya firgita su? Sannan aka zo aka tafiyar da firgicin daga cikin zuciyoyinsu, aka gusar da shi. Suna tambayan mala'ika Jibril, suna cewa da shi ma za ƙala rabbukum, mai Ubangijinku ya ce? Ƙala alhaq, mala'ika Jibril ya ce da su ya faɗi gaskiya, saboda ba ba shi daman ya gaya musu abin da aka gaya mishi ba lokacin. Saƙon akwai inda zai je ya kai shi, kuma ba a yadda kowa ya ji saƙon ba sai ya isa inda aka aike shi da saƙon. So shi yasa ba zai gaya wa mala'iku ba, saboda Ubangiji ya firgitar da su, kamar yadda hadisan da za su zo a baya za su fassara mana ayoyin. Yace wa fi sahihi, cikin Sahihul Bukhari, an Abi Hurairah radiyallahu an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, ya ce a manzo annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce idza qada Allahu al-amra fi samai, idan Allah ya hukunta wani al'amari a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, mala'iku suna buga fikafikansu, khudu'anan liqawlihi, bi ma'ana suna saukar da fikafikansu, khudu'anan liqawlihi, saboda kankan da kai ga faɗin Allah. Bi ma'ana idan Allah zai yi wata magana a sama, wannan maganan shine wahayi da za a kawo wa manzo Allah sallama. So mala'iku suna sauke fikafikai saboda kankan da kai ga Allah. Sai ce ka annahu silsilatun ala safwanin, lokacin da za a yi wahayi na Alkur'ani, sama gaba ɗaya za ta ɗauki wani ƙara. Ka annahu silsilatun, ya ce kai ka ce wannan ƙarar wani sarƙa ne ko wani ƙarfe ne ala safwanin ake buga shi akan wani dutse. So haka za su ji sama gaba ɗaya ta ɗauki wannan ƙara. Yanfuduhum dhalika, ya ce ƙaran zai shige su, yadkhuluhum, zai shigi mala'iku sosai. A wani riwaya ya ce hatta su'iqu, har za su faɗi su suma, dukkan mala'ikun saman nan za su suma gabaki ɗayansu. Bayan sun suma sai a tada mala'ika Jibril. Idan aka tada shi a daidai nan ne sai a karanta mishi gwargwadon abin da ake so ya je ya isar da shi zuwa ga manzo Allah sallama. Bayan an karanta mishi, so daga nan sauran mala'iku za su farka, amma za su zama suna cikin firgici saboda sun san akwai abin da Allah ya yi nufi, shi yasa ya sumar da su. Sai su dinga tambayan mala'ika Jibril me Allah ya ce. In ya zo sama ta shida sai su tambaye shi wai me Ubangiji ya ce. Suna tsoron kada akwai abin da suka yi Allah zai hukunci a kansu. Sai ya ce ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyul kabir. Ba ce ya gaya wa mala'iku ba, ba aka ce isar da saƙon gare shi manzo Allah sallama. So don haka sai ya isa zuwa gare shi. So shine hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyul kabir. Yace fa yasma'uha mustariqus sam'i, mai satan magana zai jiyo wata magana. Wa mustariqus sam'i hakaza, ya ce haka nan mai satan magana hakaza kamar haka, ba'duhu fawqa ba'd, sashin suna kan sashi. Wasafahu Sufyanu bi kaffihi, Sufyanu bin Uyayna ya ce sai ya siffanta yadda suke hawa juna da tafin hannunsa, yayi haka, ƙaramin yatsa yana ƙasa, babban yatsa yana sama, yayi haka da shi bi kaffihi. Yace fa harrafaha wa baddada baina asabihi, ya juya hannun haka sannan ya buɗe tsakankanin yatsun shi, ya ce haka suke hawa kan junansu. Fa yasma'ul kalimata, su wayanda suka hau kan junansu, ana magana kan aljanu ne, akwai hadisi a gaba zai kara muna bayani, in mun karanta hadisan duka za mu fahimci wani sako ne ayan take isarwa. Yake cewa fa yasma'ul kalimata, sai ya jiyo wata kalma cikin aljanu wanda yake can sama, sai ya jiyo wata kalma.
Fayulqiha ila man tahtahu, sai yayi sauri ya gaya wa na ƙasa da shi. Thumma yulqiha al-akharu ila man tahtahu, wanda aka gaya wa shi ma sai yayi sauri ya gaya wa na ƙasa da shi. Hatta yulqiha ala lisani sahiri aw al-kahin. Daga ƙarshe kalma har ta isa zuwa wajen boka ko kuma mai sihiri. Da wannan zaka gane taurin kan aljani. Wai na saman yana gudun kada kamin tauraruwa ta zo ta same shi ta jefe shi ta kashe shi, sai maza sai ya gaya wa na ƙasan, ko da shi an kashe shi na ƙasa ya ji, shi ma na ƙasan sai ya gaya wa na ƙasan har su samu ya isa, saboda a samu mai za a isar wa boka. So shine suke saurin gaya wa junansu, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan. So shine yake cewa farubbama adrakahu shihabu, wani lokaci tauraruwan tana samun shi qabla an yulqiyaha, kamin maganar ta isa zuwa ƙasa. Wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu, wani lokaci kuma tauraruwan za ta same shi ya riga ya faɗi kalmar, na ƙasa ya ji, na ƙasa ya ji, ko da an kashe na sama to maganar za ta tafi zuwa wajen boka. Fa yakdhibu ma'aha mi'ata kidbatan, sai su kuma su je su ƙara ƙarya 100 a kai. Fa yuqalu, manzo Allah ya ce shine sai ka ji ana cewa alaysa qad qala lana yawma kaza wa kaza kaza wa kaza. Idan ka zo ka ce musu ai boka ne maganar shi, sai ce ha to lokacin da abu kaza zai faru ba bokan ba ne ya ce abu kaza da kaza kuma abun ya zo ya faru. Manzo Allah ya ce sai ka ji suna gaya maka haka, ai ya ce kaza da kaza kuma abun ya faru. Ya ce fa yusaddaqu bi tilkal kalimati allati sumi'at min as-sama, sai a dinga gaskata shi da ita wancan kalma guda ɗaya da aka jiyo ta daga sama. Duk abin da ya faɗa sai ya zama gaskiya, alhali ɗaya ce gaskiya a ciki. Hadisi na gaba yake cewa anin Nawas bin Sam'an, an karɓo daga Nawas ɗan Sam'an radiyallahu an, Allah ya kara mishi yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce idza arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, idan Allah madaukakin sarki yayi nufin yin wahayi da wani al'amari, takallama bil wahayi, in Allah kenan zai yi magana, shine idza arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, shine ma'anansa takallama bil wahayi, in zai magana ta wahayi. Akhadhati samawati minhu rajafatun, ya ce sama sai ta kama girgiza, sai ta kama girgiza, au qala ri'datun shadidatun, ko wani tsawa mai tsanani, khawfan min Allah azza wa jalla, saboda jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Fa idza sami'a zalika ahlu samawati, idan yan sama suka ji wannan ƙaran da girgizan da sama take yi, mala'iku kenan, sa'iqu sai su suma, wa kharru lillahi sujjadan, sun faɗi suna yi wa masu Allah sujuda. Lokacin da suka tsorata gaba ɗaya za su faɗi su yi wa Allah sujuda, sai su suma a cikin wannan hali. Fa yakunu awwala man yarfa'u ra'sahu, farkon wanda zai dago kansa Jibril, shine mala'ika Jibril, sai Allah ya tayar da shi. Fa yukallimuhu Allah min wahayihi bima arada, sai Allah ya gaya wa mala'ika Jibril abin da yake so na wahayi, abin da Allah ya yi nufi. Thumma yamurru Jibrilu alal mala'ika, mala'ika Jibril sai ya dinga shige mala'iku, kullama marra bi sama'in, duk lokacin da ya wuce wata sama, sa'ala hu mala'ikatuha, mala'ikun wannan saman sai su dinga tambayansa suna cewa ma za qala rabbuna ya Jibrilu, mai Ubangijinmu ya ce ya Jibril, mai Allah ya faɗa? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, sai mala'ika Jibril ya ce qala al-haq, Allah ya faɗi gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, Allah shine maɗaukaki mai girma. Fa yaquluna kulluhum mithla ma qala Jibrilu, dukkan su sai su sake maimaita abin da Jibril ya ce qala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir, a matsayin tasbihi, sai su dinga faɗan kalman kaman tasbihi. Fayantahi Jibrilu bil wahyi ila haythu amarahu Allahu azza wa jalla, daga nan mala'ika Jibril zai tafi da wahayi har zuwa inda Allah mai girma da ɗaukaka ya umurce shi. Abin da yake faruwa shine kamin aiko manzo Allah sallama, kamin zuwa addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki yana wahayi a sama, bi ma'ana yana magana, takallama bil mala'ika, zai magana da mala'ikunsa, yana ba su labari wasu cikin mala'iku cewa na hukunta abu kaza da kaza, gobe abu kaza zai faru a ban kasa cikin mutane, gobe insha Allah wane za a naɗa shi sarki, gobe wane zai mutu, gobe. Allah Maɗaukakin sarki yana wannan tattaunawa da mala'iku. Su kuma mala'ikun sama ta bakwai in aka gaya musu za su gaya wa mala'ikun sama ta shida.
Haka za su kuma za su zo su yi hira da na sama ta biyar, har a zo mala'ikun sama ta ɗaya a yi musu hiran. So mala'iku sai su ta tattauna halin da bani Adam za su samu kansu a ciki. Ai gobe za a yi kisfewar rana, ai gobe za a yi fari, ai gobe za a yi abu kaza. So su kuma aljanu yadda suke yi, sai su hau junansu, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har su tafi zuwa sama ta ɗaya. In suka je sai su dinga sauraron hiran da mala'iku suke yi a can sama ɗin. So da zarar sun samu wani labari wanda yake mai muhimmanci, ai wane zai zama sarki, to sai su yi maza sai su gaya wa junansu. Sai a zo da labarin, sai a gaya wa wani boka. Daga nan kuma za su san yadda za su yi su zamanto 'yan gida, yadda za a je a turo ko a haɗa connection tsakanin su masu neman mulki da waye da wannan boka ɗin. Sai ce musu ai wane ne zai ci, wane ba zai ci ba. So daga nan in abun ya faru shikenan sai a dinga gaskata shi. So haka al'amarin ya kasance. Wani lokaci idan akwai wata magana da Allah Maɗaukakin sarki bai son su kawo ta ƙasa ɗin, so ko da sun jiyo maganan kamin su taho sai a turo tauraruwa sai ta zo ta buge su, shikenan sai su hallaka a wannan, to ba za su samu isar da wannan saƙon ba. Abinda Ubangiji ya ga dama sai ya ƙyale su su isar da wannan saƙon. Ana cikin wannan yanayi, aljanu suna cikin wannan hali. Wani lokaci kawai sai suka nemi tafiya sama, sai ya zamanto duk lokacin da suka haura ba sa samun ƙofofin sama, ba sa samun ƙofofin sama, an kulle. Idan suka yi yunkurin haurawa sai tauraruwa ta buge su, ko ya suka yi ba za su samu zuwa ba. Shine sai suke cewa wa anna kunna, wasu suka ce sai suka da suka gaya wa Iblis ga fa halin da ake ciki, oga kwata-kwata. Suka ce mishi ga halin da ake ciki, ba mai iya zuwa sama yanzu, duk wanda ya je za a buge shi. Shine sai Iblis ya ce musu to akwai abin da Allah yake nufi, akwai abin da zai faru a ban kasa, ya kulle ƙofa bai son kowa ya sani. Sai suke cewa wa anna kunna naqa'udu minha maqa'ida lisam faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Suka ce da mun kasance wa anna kunna naqa'udu, da can mun kasance muna hawa sama, muna da hanyoyi maqa'ida lisam'i, akwai wuraren da muke bi mu je mu sato magana. Faman yastami al'ana, suka ce amma yanzu duk wanda ya je satan magana yajid lahu shihaban rasada, zai je samu wata tauraruwa ta yi kwanto kuma tana aman wuta, tana jiran shi ya iso kawai za ta buge shi. Wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sai suka ce amma mu ba mu sani ba, asharrun urida biman fil ard, sharri ake nufin yan ƙasa da shi, bi ma'ana Ubangiji zai yi wata musiba ne a ban ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai ubangijinsu yana nufin su da wata sabuwar shari'a, wata gangariyar shari'a, shi yasa bai son mu sani, sai aka kulle kofofi. So haka suke faɗa. So daga nan Iblis ya ce to ku watsu a ban ƙasa, ku yi ta yawo za ku samu dalili, duk yadda aka yi akwai abin da yake faruwa. Suka yi ta yawo, suka yi ta yawo, har suka zo suka tarar da manzo Allah sallama yana sallah a lokacin asubahi, yana karatun Alkur'ani a wani waje da ya da zango. Suka taru, suka taru, suna ta sauraro. Shine har suka dawo suna cewa mutanen su inna sami'na qur'anan ajaba, mun ji wani abun karatu mai ban mamaki. Ajaban, suka ce akwai abun mamaki a cikinsa, ya hadi ila rushd. To don haka wannan zagayawan da suka yi sai suka gano, Iblis ya ce to wannan shine sanadi, za a turo da shugaban manzanni, fiyayyen littafi Allah Maɗaukakin sarki zai saukar da shi a ban ƙasa. So daga nan sai ya zamanto Allah yake cewa illa man khatifa al-khatfata ko fa atba'ahu shihabun thaqib. Ko da sun fisgo duk yadda suke son zuwa sato ta magana, to wata tauraruwa mai wuta wacce ake hura mata wuta, Allah ya ce za ta biyo su kuma za ta same su. Su ma suna cewa wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce wa anna lamasna samaa, mun lalubi hanyoyin sama, fawajadnaha muli'at, muka samu an cika su, muli'at, an cika kofofin sama, harasan da waɗansu dakarun tsaro, Shihab na taurari wayanda suke masu aman wuta. Suka ce an riga an kulle kofofin sama. So da haka wannan shine abin da yake wayannan ayoyi da hadisan suke gaya muna. So daga wannan lokacin idan za a saukar da wahayin Alkur'ani, to a nan ne kuma sai sama ta kama girgiza, sai wani ƙara ka annaha silsilatun ala safwanin, kamar wani ƙarfe da ake bugawa akan dutse. Ba ƙaran ba ne ya yi kama da ƙarfe da ake bugawa akan dutse, Saboda ƙarar magana ce ta Allah. Abinda ake yi, abin da ake kamantawa shine firgitan da mala'iku suke, kamar yadda mutum in an buga ƙarfe akan dutse yake firgita in ya ji ƙaran, to haka irin firgitan da mala'iku suke in suka ji maganan da Ubangiji zai yi, sai su suma. So daga nan sai a tada mala'ika Jibril. Ana tada mala'ika Jibril, sai a karanta mishi gwargwadon abin da Allah ya yi nufi, sai ce ka zarce da shi zuwa wajen bawana ka isar mishi. So mala'ika Jibril ba shi kadai zai tafi ba. Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Alimul ghaib, Allah ya ce shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, kuma baya sanar da gaibin shi ga wani, illa man irtada min rasuli, sai dai wanda Allah ya yarda da shi, shi ma cikin manzanni. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Malaika Jibril kenan, shi za a tayar shi kadai, sauran kan duk tukunna ba su da labari me yake faruwa. Sai da aka tada shi, sai Allah ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Shi ma za a sanya a gaban shi da bayan shi waɗansu runduna, wasu dakarun tsaro na mala'iku, ghilazun shidad, saboda shaidan ko ta ina ba zai iya tinkara ba. So daga nan sai a taho da wahayin zuwa wajen manzo Allah sallama. Shi yasa tunda aka fara saukar da Alqur'ani har aka gama cikin shekaru 23, ba taba wata rana wata aya boka ya faɗe ta ce za a saukar da aya kaza kamin ta zo ba. Da an bar ƙofa a buɗe, da shaidanu za su yi amfani da wannan daman, sai a gaya wa bokaye ko kamin ta iso sai a ja bakin boka, sai a rasa to waye annabi. So sai Allah ya kulle kofofin sama, a tura mala'ika Jibril. Daga mala'ika Jibril ba mai sanin abin da Allah ya yi wahayi da shi sai manzo Allah sallama. Za a iso zuwa gare shi, a bakin shi kowa zai fara ji. In ya zo ya karantar da manzo Allah sallama, annabi sallama shi kuma zai karantar da duniya ga baki ɗaya, za su ja bakin shi. So wannan daga cikin abubuwan da yake nuna muna, abu na farko da za mu yi karanta, akwai girman daraja na Alkur'ani. Akwai girman daraja na Alkur'ani. Daga saman bakwai in za a yi wahayin shi, sai an saka tsaro, sai an sumar da mala'iku, a gaya mala'ika Jibril, sannan a bashi yan rakiya su zo su kawo wahayin zuwa ga manzo Allah sallama. So me kake tunanin muhimmanci da daraja na Alkur'ani? Shi yasa Allah yake cewa fifikon magana na akan sauran maganganu kaman fifiko na akan sauran halittu. Ya zaka kwatanta girman al'amari? Ya zaka kwatanta girman al'amari? A cikin maganganu gaba ɗaya babu wanda ya kai Alkur'ani. Ba a taɓa yi a baya magana da ta kai Alkur'ani daraja ba, a yanzu babu, kuma nan gaba ba za a yi ba. Nan gaba ba za a yi ba. Da a ce akwai wata magana da ta fi Alkur'ani, to da ita za a ba manzon Allah sallama, saboda babu, Alkur'ani shine ƙarshe. Shi yasa sai aka baiwa manzon Allah sallama. Shi yasa dukkan wani abin da ke da alaƙa da Alkur'ani, to ka bibi darajar abun, zaka ga darajar shi ta ƙoli ce, ta ƙarshe ce. Darajar shi ta ƙarshe ce. Manzo Allah sallama shi aka baiwa Alqur'an a cikin manzanni ba, a cikin halittun Allah kan ba wanda ya kai shi. Cikin halittu ba wanda ya kai shi. Mala'ika Jibril da ke kawo mishi saƙon shine shugaban mala'iku. Duk da yawan mala'ikun Allah da yake cewa wala wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, mala'ika Jibril shine shugaba a cikin su. Watan Ramadana da ake saukar da Alkur'ani a cikin shi, a watanni 12, wani wata ne ya kai Ramadan? Babu. Saboda me yasa an saukar da Alkur'ani a ciki? A daren da aka saukar da Alkur'ani, Lailatul Qadri, Allah ya ce khairun min alfi shahr, ya fi wata 1000, ba wai ya fi kwana 1000 ba, a'a, wata 1000 ya fi daren shi kadai. Saboda me yasa an saukar da Alkur'ani a cikin shi? Garin Makka da Madina da aka saukar da Alkur'ani a duk duniya, Makka ita ce farko, sai Madina. Saboda me yasa an saukar da Qur'ani a cikin su? So duk abin da ke da alaka da Alkur'ani yana da girman daraja. So ko mutum ne haka, idan ya yi riko da Alkur'ani, ya yi tamassuki da shi, haka darajarsa take zamantowa wajen Ubangiji. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce wata rana ya je wani gari, wani karkara, alkarya. Ya ce lokacin da ya je garin sai sauka masallaci. Da dare an yi sallar isha'i, kowa ya watse, zai kwanta ya bacci, sai mai tsaron masallaci ya zo ya ce mishi, "Malam, an hana kwana a cikin masallacin nan." Ya ce, "Banda inda zan kwana, bako ne." Ya ce, "An hana, doka aka bani." Sai ya ce sai na fita na dawo bakin kofan masallaci, Na kwanta na lulluɓe. Ya gama kukkulle masallaci, yana fitowa ya ce a nan ɗin ma an hana kwana a wurin. Ya ce a to ai nan kuma ba inda zan je kenan. Ya ce kawai sai mutumin ya kama kafafuwan Imam Ahmad bin Hanbal, ya ja shi a guje, sai da ya kai shi bakin hanya, sai ya wurgar da shi kusa da kofan shagon wani mutum. Ya ce mai shagon yana ji ana hayaniya, sai ya fito, sai ya buɗe ƙofa, da ya gani sai ya ce ya shigo. Bai san waye ba ne, ya ce ka shigo ka zo ka kwana ciki. Ya ce da na shiga sai na kwana. Mai shagon ana kiransa Khubas, kamar mai masa, sana'an shi sai da masa, shagon masa ne. Ya ce sai na kwanta, bacci bai ɗauke ni ba, ina ta kallon shi. Can dare ya tashi ya wasu 'yan nafilfili kaɗan, sai ya saka tilawan Alkur'ani, ya yi karatun waɗansu hizbuffuka da yake tilawansa a kai. Bayan ya gama sai zo ya fara ƙulla ƙullun masan shi. Ya ce dukkan kullun da ya tuka yana tasbihi da ita, in ya dunkula wannan kullun, subhanallah, la ilaha illallah. Ya ce haka yake ta tasbihi yana yi. Lokacin da gari ya waye, ya ce sai na tambaye shi, na ce me tsawon daɗe wanda kai akan wannan aikin? Ya ce sai na ce mishi tun ranar da na san kaina, na gane ni waye ne, daga ranar na fara wannan aiki. Me yake nufi da ranar da ya san kanshi? Idan ɗan adam ya san waye shi, ya farkon shi yake, ƙarshen shi yaya zai zama, so ba zai yi wasa da abin da zai je ta ranar alkiyama ba. Ya ce sai na fara wannan aikin. Sai ce to man natija? Ya ce wani sakamako ka samu, me result da ka samu a kai? Sai ce result din shine duk addu'an da na yi, Ubangiji na amsa mini. Da na roƙi Allah sai in ga an samu biyan buƙata, da na roƙi Allah sai in ga an samu biyan buƙata, saboda tamassuki da littafin Allah. Sai yake cewa amma sai dai akwai wata addu'a guda ɗaya da na fara yin wannan addu'an tukunna, ita ne ban sani ba za a amsa min ko ba za a amsa min ita ba. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce duk addu'o'in ka amsa sai guda ɗaya ce. Ya ce menene wannan addu'a guda ɗaya ɗin da kake roƙo? Ya ce yanzu ina abin da nake shauƙi, ina roƙon Allah, Allah ya nuna min Imam Ahmad bin Hanbal na ido huɗu da shi. Sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce yawa, ashe addu'an ka ne sa aka jawo ni a guje aka zo aka aje maka har kofan ɗaki. Addu'ansa ne sa aka jawo shi da kafafuwa, aka riƙe shi aka jawo shi, ya ce har kofan ka aka kawo, saboda matsayin sa wurin Allah, ya yi riko da littafin Allah. So haka dukkan wanda ya riko da Alkur'ani, Alkur'ani yana da falala da darajoji da yawa wanda ba za su iya faɗuwa a wannan ba, tun daga nan duniya har zuwa ranar tashin alkiyama. Insha Allah a darasin mu na gaba sai mu tashi inda muka tsaya. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai ɗin.
Malam, zan tambaya.
Na'am.